إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, manya da yara irina da muka taru a wannan majalisi ko wannan taro na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shine abin da ya tara mu. Kuma wannan maulidi ko in ce wannan taro, taro ne wanda ke da ɗimbin tarihi gare mu, kuma ba za mu taɓa mantawa da wannan maulidi ba, saboda wannan maulidi shine bayan dawowar wannan maulidi, to washe gari 13 ga watan Rabiul Awwal, mahaifiyata Allah subhanahu wa ta'ala ya mata wafat, wanda in zan tuna tsaraban da aka bani wannan maulidi shi ta ci, kuma bayan cinta da ta yi ta ƙara mun nasiha a game da in ƙara lizumtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nasiha dai wanda na fahimci nasiha ce ta ban kwana. To a 13 ga watan Rabiul Awwal Allah subhanahu wa ta'ala ya mata wafat. To muna bara a mata kul huwallahu kafa uku. Allah ya ji kanta kuma Allah ka gafarta mata. To kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa maudu'in da zan yi magana a kai shine tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ban ji labari ba sai da muke kan hanya muka ji labari akan wannan maudu'i na cewa za mu magana ne akan tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya al'amari ne na tawadu'u da kuma zuhudu, bi ma'ana gudun duniya. Duka aka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare. Kai ba ma wai magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama makaranta ne na karantar zuhudu da gudun duniya. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aka sani. Kuma jama'a ya kamata mu fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan shi Allah subhanahu wataala ya duniya, kuma dan shi Allah subhanahu wataala ya lahira. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa duniya ne a gabansa ba, duk da duniya an yi ta da dan shi, amma ba dan ita yake yi ba. Ita ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana korata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu da ita ba. Domin wata rana wani mutum ya saba zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi manzon Allah in akwai wani abu. To sai wata rana ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi manzon Allah in akwai wani abu ko raguwa ne. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama kyautar da komai. Dama shi manzon Allah in ya samu me yake yi? Kyautarwa yake. To an gama kyautarwa sai ga mutumin nan ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ma indi shay, walakin ibta alaina fa iza jaa shay'un qadaina aw kama qala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mutumin cewa ba mu da komai yanzu, amma idan na samu za mu baka, ka bi mu bashi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan mutum ya lura da wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mutumi cewa ya bi su bashi, abin da mutum zai fara cewa shine, to shi wannan mutumin shin ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashi ne da manzon Allah zai cika mishi? A'a, ga damun manzon Allah ne manzon Allah ya basa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ba duniyar ne a gabansa ba, kyauta ne zai wa mutum, amma manzon Allah ya ce ka bi mu bashi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wannan mutumin kuɗin nan nashi, kuɗin nan da ya zo ga manzon Allah, manzon Allah ya bashi ya ce kai na ma ƙara maka. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi nan ne amma ba san abun yake yi ba.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi tun da farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi na duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai mulka. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ko mala'ika Jibrilu gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mala'ika Jibrilu ya ce, ya Rasulallah, Allah yana tambayan ka cewa ka zaɓi Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya maka duwatsuna su zamo maka zinare, su zamo duk inda kake suna bibiye da kai wayannan zinaren, ka cira kai abin da za ka yi da su, sun zama zinare ba tare da an haƙa ba. Gashi dutse ko a ce dutse ɗaya zama zinare abu ne abin so. To ya Rasulullahi, Allah yana neman zaɓinka, shin kana son a maka haka, duwatsuna su zama maka zinare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina, ba ya son wannan. Amma mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a zuwu yauman wa ashba'u yauman, yau in koshi gobe in ji yunwa, yau in koshi gobe in ji yunwa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da na ji yunwa zan koma roƙa Allah in ce Allah ka bani. Duk lokacin da kuma na ci na ƙoshi zan ɗaga hannu in ce alhamdulillah, na gode ma Allah da ya bani. Na fi son zama a wayannan hali ƙwararru. Amma da a ce kai ne aka tambaye ka zaɓi da shin a maida maka duwatsuna zinare, wanne ka zaɓa? Ai kai ma ka san wanda za ka zaɓa. In ma kana da wani akasi ba za ka ce yau ka ƙoshi gobe ka ji yunwa ba, sai dai yau ka ƙoshi gobe ma ka ƙoshi, ba yau ka ƙoshi gobe ka ji yunwa ba. Amma shi manzon Allah zaɓi aka nema sai wanda ya zaɓa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wancan, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba duniyar ne a gabansa ba. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihi yanda ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya gama rayuwarsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba taɓa cewa yau gashi an ci waina wanda ya ji mai ya ji miya aka ci aka ƙoshi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata ba. Da ko a ci miya ba yawa ko, amma dai a ce komai ya ji da kyau, to har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fata haka bai faru ba. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda fa dutse da kanshi yake cewa ya Rasulullah, ka umurce ni kawai mana in zama zinare, ka dinga sa rana kana aiki da ni. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hararan wannan dutse ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wuce abin shi. Me Shek mai Busiri, Shek Busiri yake faɗa. Idan muka duba abinda Malam mai Busiri mai Alburda yake faɗa mana a cikin littafinsa cewa Maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Maula ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. وشد من سغب آشاؤه ودوت تحت الحجارة كشها مترف الأدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وراودته جبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام الشمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance dutse wa rawadatu jibalu shummi min sharabi an nafsihi fa araha ayyama shamami.
Dutse fa da kanshi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me zai hana ko in zama zinare ka dinga sa rana kana aiki da ni? Malam mai aduga ya ce ba raha ayyama shawami. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hararo wannan dutse ko sai wuce. Haka dutsen ya gane cewa shi fa manzon Allah ba zinare ne ya dame shi ba, ba duniya ya dame shi ba. Me a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ne kawai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda nake so kowa ya gane shine dan fa shi Allah ya duniya, kuma dan shi Allah subhanahu wataala ya yi lahira, yayi aljanna ya wuta da wuta dai shi. Domin Allah ya aljanna ne don masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya yi wuta ne don makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta duniya yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana matar sai da tana Hafsa radiyallahu ta'ala anha ta ga yanayin shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ga cewa tabarma ne zalla ba laushi ga sanyi. Sai ta naɗa tabarman ta nika shi har zuwa na naɗa huɗu, kaga za ta yi laushi kuwa, za a ji daɗin hawa. Bayan ta yi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba hawanta a miƙe kasau kasau. Manzon Allah cikin dare ya zo ya hau, sai ya fara bacci. To sai gashi manzon Allah bai tashi ba sai kusa da asuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ah, to wai wa ya sa wannan shimfiɗa ne? Ya ce, ya Rasulullahi, ai ni ne na sa. Na ga yadda kake kwanciya a wannan tabarma ba wani kari, ba ɗan haɗa ta ba dan ka ji taushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ina, ai wannan shimfiɗan shi ya hana ni tashi da wurin in yi salloli da daddare in ƙiyamun laili. Saboda haka a miƙar da ita, a shimfiɗar da ita. A take a ta shimfiɗar da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sallolansa. Sai sa sai da tuna Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama katifan shi wanda yake zama ya kwana a kai, to katifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fata ne wanda aka ɗinɗinke ta. Mun san dai ciyayi ko? To ciyayi aka sassa, aka ɗinke wannan buhu ko kuma in ce wannan fata, to a kan tafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. Amma mu yanzu fa ai ba maganan fata ake ba, ba maganan ciyawa ake ba, ana maganan ne gado mai laushi wanda mutum shi ba so ma ji shi sama sama, ya fi so ya ga ya nitse ne cikin shi ya kasa ya sama. Amma manzon Allah tabarma fa aka nika huɗu, yana cewa ai wannan shi yana shi tashin sallah. To ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta duniya yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda sayyidina wanda cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bacci. To da manzon Allah ya tashi, mun san yanzu idan mutum ya kwanta a tabarma ya tashi ya daɗe, me za ka gani? Shashi shashin abin tabarma a fuskarsa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da shashi shashin abin tabarma a fuskarsa. Kuma dama mun san idan mutum fari ne ya yake idan wani abu ya taɓa fuskarsa ko jikin shi, za ka ga gurin ya yi jawur. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskar shi ta yi, inda tabarman nan ya taɓa sai gun ya ɗan ja ja ja. Ibn Mas'ud ya ji mamaki, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai fa dan kai ne Allah ya wannan duniya, dan kai Allah ya lahira, yayi aljanna dan kai, yayi lahira dan kai. Kuma ya Rasulullahi, ji abin da kake kwanciya a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai kai Ibn Mas'ud, ita duniya kamar wani gurin hutu ne ga matafiyi, kamar bishiya ne da matafiyi zai tsaya ɗan sha inuwa ya ci gaba da tafiya. To yanzu bisa billahi ko irin muna tafiya dukanmu muna so mu je wani gari, sai muka ce mun gaji, tsawon mu ɗan tsaya bakin wata bishiya mu ɗan sha inuwa. Ko sai mutum a ya ɗauko bulo, ya ɗauko siminti, ya fara gini. Wai shi ai zai gini ne, zai gini ne, ana zuwa an tashi sai ya tafi. Ka wannan bai da hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to me amfanin jin daɗi a duniya bayan ga daɗi can a lahira? To saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da Allah ya nema zaɓinsa a kai, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwammace Allah subhanahu wataala ya ba shi a can lahira. To kuma da wannan ne na tuna da aya da Allah subhanahu wataala yake cewa tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannat tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Malam Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan aya ya zo bayani akan dalilin saukan wannan ayan, ya ce daga cikin dalilan saukan wannan aya shine Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya Rasulullah, ka zaɓa, Allah subhanahu wataala zai baka taskoki na duniya kaf kuma ya baka mabuɗansa. Kuma bayan Allah subhanahu wataala ya baka wannan, ba shi zai sa wai Allah ya rage maka wani abu a abin alkhairin da kai ba ko ladanka. A'a, ladanka zai tsaya yanda yake, kuma Allah ya baka taskoki na duniya da mabuɗanta. Na Allah subhanahu wataala yana neman zaɓin manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to shi dai akan Allah subhanahu wataala ya bashi taskoka na duniya da mabuɗanta wanda Allah subhanahu wataala ya tara mishi a aljanna, ya haɗu can da su a aljanna. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah zaɓi cewa to da Allah subhanahu wataala ya sa ka zama annabi mai mulki, da Allah subhanahu wataala ya sa ka zama annabi kuma bawa na Allah ba tare da ya sa ka zama mai mulki ba, wanne ka zaɓa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zaɓa ya zama bawan Allah kuma annabi ba tare da an ba shi mulki ba. Haka ma ya ishe shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ruwan shi da kayan duniya, ya tsaya ko ina ya ishe shi. To da cewa manzon Allah haka sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Kai Allah subhanahu wataala fa in ya so da wannan taska da zai baka, to Allah zai baka khairan min zalik, fiye da wannan abin da Allah ya ce zai baka taskoki na duniya. Sannan Allah subhanahu wataala ya sa maka koramai ya baka mabuɗansu, to Allah subhanahu wataala zai baka fiye da wannan. Kuma Allah subhanahu wataala sannan ya zo ya baka aljanna, wanda wannan aljannan a ƙarƙashinta ƙorama yake gudana. Duk da wannan Allah subhanahu wataala zai ƙara maka, Allah ba zai tauye komai a abin da zai baka ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya kasance koyaushe yake, ba ruwan shi da kayan da ya shafi abin duniya. Ko an kawo mishi, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, rabarwa zai yi. To kuma shi fa idan aka ce zuhudu, mutane da yawa ba su fahimci ma'anar zuhudu ba. Mafi yawan mutane da za ka gan su kamar ba su damu da duniya ba, to idan ka lura ba su da shi ne. Domin shi zuhudu ana yin shi ne idan mutum ga kuɗin ga arzikin amma baya ta kai. Amma a ce mutum bai da shi kuma kaga yana zuhudu, shi baya cin nama baya kaza, a to ai wannan bai da shi ne. Da a ce za ka ɗan gwada sa shi a gefe ka ba shi ɗan 100,000 haka, to zai faɗi abin da zai da shi. A wannan shi ke nuna cewa ba zuhudu ba ne. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga duniyan a tsakanin shi, amma shi kuma ba ta kan yake ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko an ba shi kyauta zai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shuka na gona na Haibara, ina tunanin kamar Haibara ne, to rabin shukan da za a yi a wannan gari aka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, duk abin da aka shuka wurin shi za a kawo. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka shuka hatsin, duk wannan hatsin, wani zai tambaya ce, a an ce rabin shukan da za ake yi a Haibara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma me yasa aka ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har manzon Allah ya yi wafati ba a taɓa cin waina wanda ta ji miya a ci a ƙoshi da ita ba? Wani dole sai ya yi mamaki. Duk da wannan rabin gona da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi na kayan shuka a can Haibara. To dalilin da yasa haka shine zuhudu. Wanda ya kawo haka shine zuhudu da gudun duniya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in an ga Noma in masara aka noma ma duka an gama, in buhu 10 aka samu sai a iya sai ya koma. To kaga idan aka yi buhu 10 ko na masara, sai a raba shi a kai wa manzon Allah biyar da sai a ajiye shi. Rabi aka ce rabin duk abin da aka shuka a yabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kawo mishi ya ce a kai wa wani ɗaya, a kai wa wani ɗaya, a kai wa wannan, a kai wa wannan. Manzon Allah sai ya gama rabarwa zai shiga gida ya ce shin akwai wani abu da za a ci za mu samu mu ci? Bayan duk ya gama rabarwa, shi manzon Allah baya tunanin wai wani abu wai ko zai rasa ina. Sai sa a wancan kissa da muka ji a na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo masa ya ce in yana da wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su babu, amma ka bi mu bashi za mu baka. To sai tuna Umar a daidai wannan guri ya ce ya Rasulallah, wannan mutumin ka saba bashi kullum kana bashi kullum kana bashi, yau ya zo maka gashi baka da shi. Ya Rasulallah, ai ba sai ka ce ma, ba sai ka takura ma kanka cewa ya bi ka bashi ba, a wannan gada maka ne. Har cewa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fuskan ta canza bayan da take ba. Sai a take a nan sahabbai sun gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗin abin da sai tuna Umar ya ce ba. Ya kamata ya nuna manzon Allah kawai ta bayarwa. A take a nan sai wani sahabi ya ce an fi wala ta kashe min zil arshi iqlala. Ya ce ya Rasulallah, kai ta bayarwa, kai ta bayarwa kawai, kakkai tunanin wai Allah zai rage maka, bayar ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi haza umirtu, ai da wannan da ma aka umarce ni. To kaga shi manzon Allah ya gama gaba uwa ya shiga gida ya kuma ba abinci, kun ba da biyu ba ko ruwa. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma addu'an shi yake cewa, addu'an manzon Allah shine Allahumma ja'al qut, Allahumma ja'al, cewa da nasin hadisin ko in ce ma'anar shi, manzon Allah yana addu'a cewa Allah ka sanya abincin ahli baitinsa ya zama kutan abincin rana ɗaya, ba wai abincin da za a tara ba. Ina, domin duk abin da aka ce za a tara da yakan shagaltar da mutum. Shi sa manzon Allah ko da ko kutu yomin abincin rana ɗaya, in na gobe ne a samu, ba a samu wanda za a tara ba. In yau ta kama an samu to, in gobe ba a samu ba, wanda ya kawo jiya shi ne bai ga daman kawo yau ba, da ikon sana bai kawo yau ba, in kuma ya kawo to madalla, ba a tara ba. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne bayan kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai zuhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tawadu'u, yana nuna shi ba kowa ba ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai sa malam Namangi, Alshek Ali Namangi yake cewa shi tawalu'u ne halinsa, in ya hangi mutum a nesa za ya tashi ya je su gaisa, don cikakken hankalinsa kallonsa da shi ba zai yawa ba. Ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadu shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya hangi mutum daga nesa yana tahowa, manzon Allah da kanshi zai tashi ya je ku gaisa. Kuma saboda cikakken hankalin manzon Allah me yake yi? Yanzu idan kuna tare da mutum, kai ka fi shi matsayi, to kuna haɗuwa ku gaisawa zai zuƙunar da kai, shi zai zuƙunar ba kai ba tun da kai ka fi shi matsayi. Amma shi a manzon Allah yake yi, kuna gaisawa da shi, shi da sun koyar da kai. A matsayin shi ai kai ne babban ma kawai, manzon Allah ne shi ba kowa ba. To haka ake so mutum ya kasance, ana nuna girman ka ko na kai ba kowa ba. Amma wasu ba wai magana su tashi su je su gaida wanda ya zo gurin su ba ne. Kai wannan za ka ga yanzu ko mai kuɗin anguwanku ne, ba ma wai maganan sarki ba, mai kuɗin anguwanku yanzu idan ka je za ka gaishe shi, ba wai magana ya taso ba ne, za ka same shi ne a zo na kai, kila ma ka ga ya ɗau kafa ɗaya ɗaya a nan yana jiran kai ka zo ka zo na Zukunna ka nema abansa, ba wai ya tashi ya gaisar da kai ba. Kowa yanzu kawai abun duniya ya ruɗe kowa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shi kan shi yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ba dai sauran annabawa Allah muskan wannan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kadai Allah yake banta da irin wannan. To saboda haka duk wannan abu da muka ji a game da tawazu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzon Allah a kawo mishi ya kyautar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a roƙe shi ya ce a bi shi bashi, duk wannan ba wai kawai a ji daɗi a ji a ba da ba ne. Abun da ake so shine a ji a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi tarihin manzon Allah komai abin alkoyi da shi ne. To yadda muka ji wannan haka ya kamata mu ɗabbaka tun daga yanzu, mu zama mutane masu tawadu'u ko mutane masu gudun duniya. Ga duniya amma muna wanda ba mu damu da ita ba, sai Allah ya ta baka shi kuma. To haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. To saboda ana nuna mu ƙarancin lokaci, a nan zan dakata, da fatan yadda muka nuna nan lafiya, Allah ka sa mu tashi lafiya. Kuma mutanen Hawa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya hannanta muku zaman lafiya, kuma ya roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hannanta muku soyayyan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hannanta muku zaman lafiya a wannan hanwa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hannanta muku kishin masu kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙarshe ina kiran dukkanin musulmai don zo mu haɗa kanmu, kanmu damu da bambancin fahimtunmu, mu taru mai maulidi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba na ɗan dariƙa ne kawai ba, ba na ɗan shi'a ba ne kawai ba, ba na ɗan izala ne kawai ba, ba na kirista ba ne kawai ba, ba na ma wanda bai da addini ba ne, shi ne kowa ne, shi ne komai ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwan sa ne aka samu yancin sama da ƙasa, aka samu yancin akwai da babu, aka samu yancin wuta da aljanna, aka samu yancin ni da kai, aka samu yancin mutum da aljan, kai komai ma da zuwan manzon Allah ne ya samu yanci. To komai ya kamata kowa ya tattaro komai, kai da kwakwata da komai duka a zo a tare a yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine na daban, to shi ya kamata a tare dan shi ba don wani abu ba. Ala ayyuhal mamduhu ya afdalul wara wa ya ayyuhal Mahmud zal hamdu wal liwa bisirika bizati al aliyyati bismiha wa bi ghusl wal bait al haram wa bil qura da'awtu li nafsi thumma ummi wa walidi wa sahbi wa ahbabi wa ahli wa man qara زد العلم فينا وقتنا الشر جملة وصلنا جميعا عن غرور وعن أهوى على أحمد في كل بدء ومختم صلاة وتسليما من اتهر الدنيا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء وغلق والخاتم الماء سبقنا سلك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا.